Sako a gurguje a takaitaccen lokacin da muke da shi. Taken saƙon shine titiɓiri ya ji wuta. A 'yan kwanakin nan na ga kilif ɗin titiɓiri yana so wayyewa Ahlus sunna wayo yayi ribas. Ya ɗauka mu irin wancananka ne. Ka san su wancananka in dai za a yabi Shehu to a zagi kowa, musamman a wajen wawayen cikinsu. Suna ganin in dai za ka yabi Shehu to don ka zagi Allah ma ba matsala ba ne, don ka zagi annabi ma ba matsala ba ne. Su mutum ko yana zagin matan annabi da sahabban annabi, in dai bai zagi Shehu ba to abokin tafiya ne. To mu Ahlus sunna ba haka muke ba. Mu ko shakka babu malamanmu suna da kima, suna da daraja a wajenmu, amma kimar addinin ta wuce tasu, kuma su suka koya mana haka. Dogaro da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri. Da haka mu a ƙa'ida Allah da manzo da addini gaba suke da kowa. Na gan shi yana cewa wai Malam Yusuf Sambo Rigacikun, Allah ya ƙara masa lafiya, ɗaya ne daga cikin shugabanninmu na Izala, ya yi masa raddi amma cikin girmamawa da mutuntawa, har wani ma zai gaya masa sunan da bai dace ba, Malam Yusuf Sambo ya ce kar a gaya masa. To da haka shi ma zai ba wa Malam Yusuf Sambo amsa tare da girmamawa, yana girmama shi, dattijo ne daman baya shiga hayaniya. Shi a wajensa shiga hayaniya shine a yi masa inkari, shi shine hayaniyar. To wannan shiriri ta kake yi, wato kai a wajenka taɓa ka shine laifi, in ba a taɓa ka ba mutum yana da girma, to ka faɗi babu nauyi. In haka ne, Imamul Bukhari da kake ce masa ɗan giya da Muslim da kake ce musu ‘yan giya, su taɓa ka suka yi? Hadisan annabi da ka sa ƙafa ka shure, yara suke zagin Maliku da Shafi'i da kaza, kai da kanka kana cewa Malik mushe ne, Shafi'i mushe ne, Abu Hanifa mushe ne, Tijjani mushe ne, Ayatullahi Khomeini mushe ne, duk waɗannan taɓa ka suka yi ka zage su? To ya ɗauka mu ahlu sunna wawaye ne irin wasu daga cikin 'yan ɗariƙo, wanda su in dai an ba su cin hanci da kamba ba Shehu to a zagi kowa ma. To mu ba haka muke ba. Mu a wajenmu ai ka riga ka gama laifi, kar kai tsammanin za mu saurara maka. Wa ba da bainana wa bainakumul adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. In dai zaka zagi hadisan annabi, ka zagi malaman musulunci, ka zagi littattafan musulunci, to ba abin da ka rage mana. Gwanda ma ka zagi iyayen da suka haife mu yafi mana sauƙi mu a wajenmu. To da ka titiɓiri in wutacce ta fara taɓa ka to ba a fara komai ba, wallahi wallahi ba mu fara komai ba da kai. To sai yayi hauka kamar yadda ya saba, sai ce wai yanzu zai tambayi Malam Yusuf Sambo wai waɗansu hadisai guda biyu. Hadisi na farko hadisin Abdullahi ɗan Abbas cikin Sunanin Tirmizi. Ibn Abbas ya ce ra'a Muhammadun rabbahu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga Ubangiji a daren Isra'i da Mi'raji. Aisha kuma ta ce duk wanda ya ce muku annabi ya ga Allah to faqad a'zama ala Allah al-firya, yayi wa Allah babbar ƙarya. Sai ya ce wai shi waɗannan hadisan ba za su haɗu ba, haka wannan yana daɗa tabbatar masa shi a wajensa Buhari da Muslim ƙarya ne. Abin da baka fahimta ba shine ƙarya kai a rayuwarka, ko abin da kai baka yadda da shi ba, rashin yaddarka da shi shine abin ba gaskiya ba ne. In haka ne to Qur'ani ma kenan ba gaskiya ba ne, dan kafirai ba su yadda da shi ba. Kenan annabi ma ba gaskiya ba ne, dan kafirai ba su yadda da shi ba. Ba inda a ilimi dan ban yadda da abu ba yake zama ba gaskiya ba. A'a, abu yana zama ba gaskiya ba ne in babu me hujjoji, amma ba wai ni ban yadda ba. Abu nawa ne kai baka yadda da shi ba kuma gaskiya ne? Kafirai sun ce da annabi lasta mursala, wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala. Qur'ani ne kuma ya faɗa. Kafirai sun ce kai Muhammadu ba annabi ba ne ba. Shikenan sai a ce tunda kafirai ba su yadda ba annabi ba annabi ba ne. Kuma sun ce Allah bai saukar da Qur'ani ba, ƙarya ne.
Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay. Inda Allah yake cewa aw ma anzalallahu ala basharin min shay wa ma qadarullaha haqa qadrihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Suka ce Allah bai taba aiko wani annabi ba, duk wani wanda ya zo ya ce Allah ya masa wahayi ƙarya ne. To shikenan da wannan saboda kafirai ba su yadda ba duk annaba ƙarya suke. Shikenan kai ma titibiri dan baka yadda da hadisin Bukhari da Muslim ba shikenan ƙarya ne. Abinda nake faɗa nake nanatawa, matsalarka innahu fakkara wa qaddara ce kai. Da abu ya zo kwakwalwarka sai ka faɗa, ko dogon tunani baya yi wallahi, ballantana bincike na ilimi, ko dogon tunani baya yi. Ƙur'ani shi ya ce mana gani iri uku ne, kuma zan kawo maka su. Akwai gani na ƙiri da muzu, ka ga mutum da idanka kuma kana farke. Ƙur'ani ya tabbatar da wannan ganin. Qad kanat lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafiratun yarawnahum mislaihim ra'ayal. Akwai gani na ido a farke, to sannan kuma akwai gani a mafarki. Mafarki kake kuma kaga abu. Falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Annabi Ibrahim a bacci ya ga yana yanka ɗansa Ismail, kuma ya tashi ya gaya masa. Manzo Allah a cikin bacci ya ga ya shiga Makka, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Yusuf ya ce ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum. Wannan duk a bacci ne. To sannan akwai ganin da ba da ida ake yin sa ba, da zuciya ne kuma a farke, ba a bacci ba. Shine Allah ya ce da annabi ma kazabal fuadu ma ra'a, zuciya bata ƙaryata abin da ta gani ba. To yanzu kai wani magani tukuna ka fahimta a cikin hadisan? Shin ganin ido ake nufin annabi ya gani, ko ganin zuciya, ko gani a mafarki? Duk kai fa baka sani ba, saboda ba wajen malamai kaje suka gaya maka ba. Fakkara ne wa kaddara, ya sha furarsa ce ta masa karo ya kwanta a shirin yake ta shirme. To gani na farko shine gani na ida kiri da muzu a farke, wannan ba a yi wa Allah shi a duniya kwata-kwata, Ƙur'ani ne ya faɗa. Ubangiji ya ce la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful kabir. Idan dina ba sa ganin Allah a duniya, sai dai shi yana ganin masu ido, shi mai zurfin sani ne kuma mai ba da labari ne. Shine irinsa Annabi Musa ya nema ya yi wa Allah, Allah ya ce a'a. Falamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzuru ilayka qala lan tarani. Irinsa Annabi Musa ya ce ya Allah ba ni dama in ganka, sai ya ce a'a ba a gani na. Walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Amma ga misali kalli dutse, in ya juri gani na kai ma zaka iya gani na, saboda dutse ya fi dan adam kwari. Amma falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Da Allah ya bayyana da dutse sai dutsen ya narke, shi kuma Musa sai ya faɗi sumamme. To wannan ya nuna maka a duniya ba a ganin Allah, gani na ido na ƙiri da muzu. Amma in an je lahira za a ga Allah gani na ido na ƙiri da muzu. Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nadira, wannan a lahira ne. Gani na biyu wanda ƙur'ani bai kore ane wa Allah ba shine gani da zuciya. Dan haka da annabi Allah ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a, zuciya bata ƙaryata abin da ta gani ba. Abdullahi dan Abba zai ce annabi ya ga Allah, wannan ganin yake nufi na zuciya ba na ido ba. Ka je ka ɗauki tafsirin Ibn Kasir gashi a hannuna, ka buɗe suratul najmi, ka zo ma kazabal fu'adu ma ra'a, bari ka ji abin da malaman musulunci suka faɗa, wanda da ka je makaranta ka yi karatu da ka fahimta. Ibn Kasir ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Farko ya ce wa qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara, sai ya ce rawa Muslimun an Ibn Abbas. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, ma kadhaba al-fuadu ma ra'a ɗin nan wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra qala ra'ahu bi fuadihi marratayn. Yace ya gan shi da zuciyarsa sau biyu. To nan ya gan shi shiwa. Wasu malamai suka ce mala'ika Jibril ake nufi, ba wai Allah ba. Tare da cewa ya tabbata a hadisi ingantacce annabi yayi mafarki ya ga Allah a mafarki.
Har Allah ya ɗora hannunsa a kan ƙirjin ma'aiki, ma'aiki ya ce sai da na ji sanyi, sanyin da sai da na san duk wani ilimi da Allah yake so ya sanar da ni sai da ya sanar da shi a cikin wannan sanyin. Da haka wannan a mafarki ne, yana nan shi ma a littattafan sunna tabbatacce ne. To da haka kaga hadisin Aisha da take cewa annabi bai ga Allah ba, aya take fassarawa da kai ka jahilta ka ce hadisai ba sa fassara aya. Hadisin da Aisha ta ce annabi bai ga Allah ba daidai ne da la tudrikul absaru, daidai ne da lan tarani. Amma hadisin Ibn Abbas da yake cewa annabi ya ga Allah yana nufin a mafarki ko kuma ya ga Jibrilu sau biyu. Inda wannan ayar aka dogara to ana nufin ganin Jibrilu sau biyu, domin ita suratul najmi tun daga farkon ta zuwa iya allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazalatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Iri da muzu Ibn Abbas ya ce annabi ya ga Allah yana nufin da zuciyarsa. Me ƙarya a ciki? Menene abin da Qur'ani bai tabbatar ana yi ba? Qur'ani ya tabbatar ana gani da zuciya, ya tabbatar ana gani da ido, amma ya kore a ga Allah da ido a duniya. Haka da Aisha ta ce annabi bai ga Allah ba tana nufin da ido a duniya, amma ba inda Qur'ani ya kore a ga Allah da zuciya a duniya, babu, saboda ya ce zuciya tana gani. Har ma Allah ya ce matsala ba makantar ido ba, makantar zuci. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. To in dai zuciya tana makancewa, in bata makance ba tana me kenan? Tana gani. Shi yasa mai infiraji ya ce in zuciya ta makance ganin ido bai yi fa'ida ba. Bahaushe ma ya ce da zuciya ake gani ba da ido ba, domin sau da dama sai idon ka ya ga abu amma baka lura ba saboda zuciyarka ba ta wajen. To ka fahimci wannan titiɓiri. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu, ya zo ya yi irin abin da asali ta tsine ta fara da shi, shine fassarar gatari, wacce na sha gaya muku da haka 'yan tatsine suka fara su rinka fassara ƙur'ani fassarar gatari. Wai yanzu ɗan promotion aka samu, in an ce iz dakalu ala da su ce annabi da ne mai dakali, sun maradadnahu asfala safilina, an bi su a guje sai masu silifa ne suka tsira. Wai asfala safilina shine silifa. Da ire-iren wannan fassarorin. To shi ma sai ya zo wai duk inda kalmar salafu ta zo a Ƙur'ani wai ba da kyakkyawan ma'ana ta zo ba, daman mutanen banza su ne salafu, saboda tsabar jahilci. Wanda ita kalmar salaf a larabci tana nufin abin da ya gabata. To abin da ya gabata ku a duniya ɗayan biyu ne, ko mai kyau ko mara kyau. Shi yasa akan ce salafu salih da kuma salafu talih, magabata na ƙwarai da magabata na banza. Fir'auna ma magabaci ne, amma na ƙwarai ko na banza? Na banza. Shine Allah ya ce faja'alnahum salafan wa masalan lil akharina, mun sanya fir'auna ya zamo abin misali kuma magabaci ga 'yan baya. To saboda haukarsa, da inda kalmar ta zo ma da fi'ili da inda ta zo da suna duk ya kwaba. Afallahu amma salafa, salafa fi'ili ne a nan sai ya ce wai suna ne. An gane ko? Kaga salafa bi ma'ana taqaddama madha, abin da ya gabata ya shuɗe, sai ya kawo ta ai kaza ma salaf, ai kaza ma salaf. To bari mu auna maka da irin ma'aunanka na mahaukata. Kalmar ilahu a ƙur'ani ai tana zuwa da na gunki, ko ba haka ba? Tana zuwa da ma'anar me? Gunki. Annabi Musa Samiri da ya gina ɗan maraƙi wa ƙala haza ilahukum wa ilahu Musa hanasiya, shikenan sai mu ce kalmar ilahu gunki take nufi. To kuma Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid. To bari mu gaya maka ka'idar shine ba suna ake kallo ba, ma'ana. Shi yasa ma ka'ida ce a wajen malamai, al-asma'u la tu'allal. Shi suna bai da aibi. Yanzu da sunanka Muhammadu sai ka je kai abin da ba daidai ba, wal iyazu billahi, a lahira sai ka shiga aljanna? Ba ruwan Allah da sunanka. Da sunanka Jacob sai ka je kai imani kai aiki na ƙwarai, a lahira ba ruwan Allah da sunanka, aljanna zai saka. Saboda sunan ba shine abin lura ba, aikin. Da ka ko ka ce mana salaf ko kar ka ce mana salaf, ko salaf ta zo da kyakkyawan ma'ana ko kar ta zo da kyakkyawan ma'ana, oho, sunan ba shi ba ne. Kai ne ka ɗauki suna wata tsiya.
A'a, idan aka tashi alkiyama Allah ba zai kirawo mu da sunayen da muke kiran junanmu da shi a duniya ba. A'a, ayyukanmu kawai zai auna. Duk wanda aikinsa ya cika ko sunansa waye wucewa zai, duk wanda aikinsa bai cika ba ko sunansa waye jefa shi a wuta za a yi. To da ka gane wannan. Abu na uku kuma ya zo da maganar azumin Arfa. Kun san na gaya muku tun daga azumin Ramadan duk wani abu da musulmi suke in an zo sai ya sa wasu shakka, sai ya ce babu, babu, ya ce babu sallar menene, babu lailatul qadari, ko ba haka ba? Ya zo ya ce babu sittu Shawwal. To yanzu ma an zo azumin Arfa ya ce babu, ai bai zo a Qur'ani ba. Wanda mun sha kafa masa hujja irin wannan, in ka ce duk abin da babu a Qur'ani ba za ka yi ba, abu nawa ne babu a Qur'anin yau kai kake yi? Sami Allahu liman hamidahu da kake a sallah, kawo mana ita a Qur'ani. Zaman tahiya da kake a sallah, kawo mana shi a Qur'ani. Amma me yasa kake yi? Daga hannu in za ka yi kabbara harama a sallah ka ce Allahu akbar, mun ga kana yi, a ina ya zo a Qur'ani? To kaga wannan abu ne wanda yake na hauka. To sai ya zo cewa wai ai hadisi an ce duk wanda ya azumin Arfa an kankare masa zunubin da ya gabata da zunubin da zai zo gaba na shekara guda. Sai ce wannan babu a Qur'ani, kaɗai annabi Allah ya ce zai wa wannan. Sai kawo inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Wai wannan ta nuna iya annabi kaɗai za a yi wa wannan ko aka yi wannan, duk zunubinsa da ya gabata an yafe, duk wanda zai zo a baya ma an yafe. To abin tambaya ana, Ubangiji in ka ci gaba a ayoyin sai ce liyudkhilallahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa zalika wa yukaffir anhum sayi'atihim wa zalika inda Allahi fawzan azima. To Allahn da zai shigar da kai aljanna, ina kuma magana cewa gafarta maka zunubin ka na baya da na gaba? Za a shiga daman aljanna da zunubi ne? To sannan in baka sani ba, duk abin da Allah ya ce zai wa annabi, ya ce ba shi kadai zai wa ba a Ƙur'ani, da muminai zai haɗa. Da wanda Allah ya faɗi annabin shi kaɗai, da wanda bai faɗa ba ma, in dai wani abu za a yi wa annabi to ba shi kaɗai za a yi wa, da wa za a haɗa? Muminai. Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula, sai ce fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina, sai ce wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, to Allah ya ce zan haɗa shi da waɗanda ne musu ni'ima, annabawa, siddiƙai, shahidai, salihan bayi. Sai ce lallai abokantaka ta yi kyau. Ma'ana duk abin da Allah zai wa annabi, in dai ka bi Allah kai ma zai maka, ko da ba daidai da na annabi ba, amma dai kai ma za a yi maka. Wannan ai a cikin suratul Nisa, haka a cikin suratul Taharimi sai ce yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. To sannan mu gane da kyau ya ƴan uwa, shi azumin ba shi ne abin luran ba kaɗai, imanin da aka yi azumin dan shi, yadda da Allah ne ya ce a yi, yadda da annabi ne ya ce a yi, kuma an yi shi bisa ga koyi ga annabi, wannan ya fi azumin ma falala. Shi yasa ko a Ramadana za ku ji ana imani imani, man sama Ramadana imanan wata saban, man kama Ramadana imanan wata saban. Kuma ko Qur'ani duk inda zai faɗi wani aiki sai ya haɗa da imani da me, sannan ya ce aiki na gari. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. To da ka azumin ranar Arfa in dai ka yi shi da imani, menene abin da Qur'ani bai ce ba? Azumin ne Qur'ani ya ce ka ayi? Qur'ani ya hana azumi? Imani shine Qur'ani ya ce kar ayi? Qur'ani ba shi ya ce ayi imani ba? Matsalar ka kai in dai annabi ne ya ce ayi abu, to a nan bakin cikin ka yake. Shine kawai. Ko ka gan shi a Qur'anin ba za ka yi ba, saboda marainin wayanka ya faɗa. Yana yaudarar musamman masu ƙaramin tunani, musamman cikin sufaye, da wannan kalmar da zan cike mana da ita. Kun san su ba su yadda da Isra da Mi'raji ba. Mi'raji shine kai annabin ina sama ya gana da Allah. Sun ce bai zo a Qur'ani ba, da haka su ba su yadda ba. Su abin da suka yadda Isra'i, Isra'i shine ɗaukar annabi daga Makka a kai shi masallacin Qudus. Wannan suratul Isra'i ta faɗa, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. To abin tambaya anan, Shin Qur'ani ya ce ba a zuwa sama ne? Qur'ani ya faɗi da yawan mutane suna zuwa sama, ko da yawan halittu sun je sama. Allah ya ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi lil kafirina laysa lahu dafi min Allah dhil ma'arij ta'aruju al mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdar. Mala'ika Jibrilu da sauran mala'iku suna zuwa sama. Annabi Isa Allah ya ce ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Allah ya ce duk abin da ya gudanar daga ƙasa abin yakan zo daga sama kuma ya koma masa daga ƙasa. Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin. To dan Allah cikin waɗannan abubuwan da aka faɗi suna zuwa sama, wanne ne darajarsa ta kai ta manzo Allah? Mala'ika Jibril ne kai annabi? Sauran mala'ikun ne? Annabi Isa ne? Sauran al'amuran da Allah yake gudanarwa su je saman su ne suka kai annabi? To ka ce duk hadisin da ya zo da darajar annabi kai baka da matsala da shi, gashi kuma a Ƙur'ani darajar annabin ta zo ka soke ta. Domin in kana da hankali, kana aiki da tunani, kwakwalwarka tana ja, to tunda annabi Isa Allah ya kai shi sama, to Muhammadu ai ya fi shi. Dan Muhammadu an ce ya je sama, ai ya ma fi zuwa sama. In matsayi ne ke sa a je sama, to manzo Allah matsayinsa ma ya wuce je sama, inda ana wucewa, domin wanda ba su kai shi ba ma sun je. To amma wallahi ban kaura ce da shiririta, ba abin da yake sai shirme, ba abin da yake sai shirme sai shiririta. Ƙalubalen da nake jiran su, na ga bai taɓa faɗar wannan magana ba, ban taɓa ganin wani ɗan ƙalaƙato ya faɗi wannan magana ba, amma ina jira. Shin wai kun yadda Allah yana sama ko kuma ba ku yadda ba? Shine kawai ƙalubalen mu yanzu da ku. Kun yadda Allah yana sama ko baya sama? Kuma ƙur'ani sai ya ce annabi ya yi kusa da shi kusancin baka da tsarkiya, thumma da na fata dalla fa kana qaba qausaini aw adana. Annabi ya kusata ya ƙara kusata ya zamo kamar kusancin baka da tsarkiya. To da waye kusancin? Shine tambayar da muke jiran ku da ita. Yayi wani shirme har ila yau a kwanan nan, ya ce wai idan abin da suke yi baya tayar mana da hankali kuma ba a barin sunna a koma Kala Kato, to dan me yasa muka damu? Tausayin mutane ne dan kasirin da yasa muka damu. Sai ya kawo mana wani mutum ƙwaya ɗaya cikin gardawansu, sai ce ga wani ma da ai a da'awar sunna yake. To ai ba shi ba, kai ma ai ka ce da a da'awar kake. Kuma ridda sabon abu ne, Qur'ani ya faɗi ana ridda. Dan mutum yayi ridda ya bar addini, wannan yana nuna addinin ba daidai ba ne. A zamanin annabi wasu ba su fita daga musulunci ba, fitar su sai ya nuna annabi ba akan gaskiya yake ba saboda sun bar shi. Innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda lan yadur ash-shaytanu sawwala lahum amla lahum wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wannan ayar duk a zamanin wa take magana? A zamanin annabi. Kuma wasu ake cewa za su yi ridda? Wanda suke tare da annabi. Ashe kenan dan mutum ya bar gaskiya ba shi yake nuna yanzu tunda ya batta gaskiya ta zama ba gaskiya ba. A'a, shine yanzu abin tausayi yayi ridda,